Yau ga mu da Alhaji Mamman Shata Katsina. To Alhaji Mamman Shata, mun gode da ka samu lokaci ka zo.
Madalla.
Kowa ya sani Alhaji, an haife ka a Musawa.
Haka shi.
Ka girma a Katsina.
Haka shi.
To Alhaji, a ina ka soma waƙa?
Nan inda aka haife ni Musa, a nan na fara waƙa. Inda duk na je yawo to da waƙa ta suka gani.
To Alhaji, ko akwai wani dalilin da ya sa ka soma waƙan nan?
A dalili shine ƙiriniya ta yarinta kurum, ba don ko gadon uwa ko uba ba, a'a. Ƙiriniya ta yarinta a lokacin nan kowanne yaro in ya tashi ko yarinya haka tana da murya, tana da basira, tana iya faɗa fage ta waƙanta, ‘yan mata su amsa. In saurayi ne da waƙan shi, ‘yan mata su amsa ko samari su amsa. Mun mai da abin wasa ne kullum muke yi, ba wai mun ɗauka ba ne ko roƙo ko a ba mu wani abu. A'a. Dan na daɗe ina yi wanda ba mu amsa ko an yi ko an tara kuɗi an ce mu aka ba, mun tashi sai maroƙa da masu kiɗa sai su ɗauka. Sai daga baya. Shi ne.
To Alhaji, wannan suna naka Shata, wa ya baka wannan suna?
Wato sunana Shata ɗin nan, ni ina tallar goro ne. Akwai iyayen gidanmu wanda muke karɓar goro wurinsu. Wanda ya bani wannan suna Shata yana nan da rai, ni dai a barowata na bari yana nan da rai, ana ce da shi Baba Salamu, ana ce mishi Magaji Salamu. To shi ya sanya mana Shata, Shata mijin mai ɗaki. Ita mai ɗakin kakata ce, ita ce ta haifi wanda ya haife ni.
Na'am, shi yanzu wannan mutum yana wani gari?
Yana nan Musawa zan.
Da iya tallar goro ya sa ma wannan suna ko haka nan dai?
A'a, ba iya tallar goro ba. Don iya tallar goro, ai kaji na ce maka akwai waɗanda suke iyayen gidan mutum, tunda kuma ke ce yana da iyayen gida, to aka ga wa'annan iyayen gidan sun fi shi iyawa, ko da ba su tallar. In aka ce ubangida, to ai ubangida ya fi baran shi komin iyawa baran, sai ubangidan ya kau sannan bara ke zama ubangidan wani.
Ai gaskiya ne.
Eh.
To Alhaji, a cikin waƙoƙinka na farko, ko za ka iya tuna wadda ta fi suna?
Kamar waƙar ko mutum ko mace ko namiji shine?
A waƙar dai.
Waƙar?
Eh.
Eh, to ai su waƙoƙi na yarinta a lokacin nan, ai ma budurwa, ai ma saurayi, ai ma babba, ai ma yaro. Barkatai ga su nan. To sai dai kuma daga ciki ne akan samu wata wadda ake cewa waje kaza duk da wuri wuri ne, ƙauye kaza ba kamar wance, gari kaza ba kamar wane. Eh.
To, Alhaji, ka iya tuna faifanka na farko da aka yi, wato lokacin da Turawa suka fara zowa aka fara faifan garma, ko ka tuna faifanka na farko da aka fara yi?
Yau to yanzu kan tunda abin da ke mani wuya abu ɗaya da suke duk abin da na yi ba rubuta nake yi ba. Saboda haka in an ka tashi yi rana ɗaya sai a yi kamar 10, 20. To ciki sai mu tashi shin wace muka fara, wace ce ta ƙarshe in mun tashi, don ba rubuta muke yi ba.
Gaskiya. To Alhaji, ci gaban zamani ya shafi abubuwa da yawa a ga wannan zamani, ko ya wannan ci gaba ya shafi waƙoƙinka kake gani?
A to ni dai gare ni babu abin da ya shafi waƙoƙina. Zamanin duk da ya zo bayan ni haka, wato abin da ke bayan shekara 40, 30, 20, 10 zuwa yau, abin da duk ya zo ya zo ne daidai da ni, ba san nan gaba ba. Amma abin da duk ya zo zuwa yau ya zo ne daidai da ni, ba abin da ya zo ya gagara in mashi waƙa. Da muka shiga zamanin, muna zamanin Turawa, ina waƙata. In Turawa sun taru, na san sarakunan da zan ce ma wani abu, a yi dariya ko a yi auni. Na san irin rawar da zan yi, a yi dariya ko a yi tafi. Na san wannan. Irin farar hula suka zo suka amsa ga Turawa. Ba a fasa ba, da ni ake yi. Su Sardauna tare da ni muka zauna aka ta yi, dama tare muka karɓa.
Ya zo soja suka amsa su ma dai muna tare. Wurin hula ta sake dawowa muna dai tare. Soja suka sake komawa har yau muna nan dai tare. Ba abin da ya kauce mani.
Gaskiya ne. To Alhaji, ka taɓa tunanin cewa da a ce kai zamanin ka ne kamar shekaru 100 da suka wuce a ce lokacin aka haife ka, lokacin abubuwa ba su canza ba, zamani bai canza ba, ko ka taɓa tunanin da wancan zamani ne ko ya Shata zai saje ya dace da wancan zamani?
Eh, yanzu din ai akwai su. Wancan zamani da kafin Turawa su zo, ai mayaƙa ne gwarzaye, mayaƙa su ne masu arziki, mayaƙa su ne sarakuna, mayaƙa suke zaune zaman lafiya suke cewa su gare su a wannan lokaci. Tunda juddin ana yaƙi, wannan gari ya ta san wannan, wannan gari ya ta san wannan. An a lokacin da aka yi ne, na san abin da zan ce ma bardan yaƙi in ya samu ya ɗiba ya bani, kowane barde ne. Na san abin da zan ce ma sarki in ya samu, in an yi kawo garawa ni ma a ɗiban mana kyau. Kowanne irin mutum na san yadda zan ce mishi. Tunda gashi yanzu ina cewa to bari wancan lokaci.
Gaskiya ne. To Alhaji, in aka dubi waƙoƙin nan da kai, wato kai a gare ka wacce za ka ce ka fi jin daɗinta?
To
Ko kuma akwai wata wadda tafashenta suka fi tsuma ka kai kanka?
A'a, to wannan wani abu ne mawuyaci gare ni, ni kai na Shata ko wacce zai iya ganewa. Ƙarya yake tun da shi Shatan bai gane ba. Shi da ke yi. Wato cewar wannan tafi gare ni. Sai dai kuma in kowace aka fara ai akwai inda in ake yin kiɗan kaji kamar kiɗan yaƙi. Kowace aka fara akwai daidai wurin da ake yin kiɗan kamar kaji kamar kiɗan yaƙi. Duk waƙar da aka fara ko ta mace ce. Eh, saboda haka ba na iya gane in ce wannan ita tafi wannan masu ji don ni fita take wurina tana ɗuruwa kunnen mutane. To wanda take ɗuruwa kunnen nan nasu su ne suke iya ganewa wannan nasu ko su ɗin kowa faɗi son ka ne. Sai dai mutum ce na fi son ta wane a sun kai na fi son ta sarkin Daura kawai ne ta sarkin Zazzau na sani. A'a ga waƙa nan ta sarkin Bauchi, a'a ga waƙa nan ta sarkin Sudan, ga su nan.
Gaskiya ne.
In an dawo ga 'yan kasuwa ce ga waƙoƙi nan waɗanda ni dai in yana waƙa Garba Bichi kamar in yana waƙa wani ga su nan.
Da wannan gaskiya ne.
In an komo direbobi a ce waƙar bawa ba kamar ta, sai a dawo a ce waƙar Umar ɗan ɗan duniya, waƙar wane ne, ga su nan. Shine mutum bai iya zama ya gane, ni dai fita take daga jikina. To anda take ɗuruwa jikinsu su suka san nauyinta.
Gaskiya ne. To Alhaji, can farko a bakan damiya an san ta da alo alo mai ganga ya gane.
Mai ganga ya gode.
Ya gode.
Yaran mai ganga Haka ne.
sun gode yawa. To a ciki ne kace mutane sai su iza ka ga ramin kura.
Su ta wuta su ta ciccije ka.
Eh.
Haka suke.
Amma yanzu ka ce ka gane yanzu ba
Ba ce na gane halin ku mutane.
Eh.
Sai ku iza ni alamin kura ku ta wuta ku ta ciccije ni.
Yawa.
To daga yanzu ba ni shiga na gane.
To Alhaji, an taɓa iza ka ramin kura?
A? To daga ranar da kuka taru kamar ku huɗu ko ku biyar, ko ku kulla wani abu za ku aikata shi, mu tafi mu aikata abin nan ƙarfe 9 daidai. Sai kai maza ƙarfe 9 sai ka kama yi. Mutanen da suka tura ka nan sai suka yi zaman su. Sai an zo kamun mutanen nan ana tsammanin ku biyar ne sai aka kai kaɗai. Ka gani kai ne kai ka aikata wa an can ba ruwansu, in ma an kira su sai a ce kun gan mu. In abin na ashe ne. Ka san ku akan yi haka nan ko?
Ai ƙwarai da gaske.
A haɗu a ce mu je ofis na kaza, mu je duk mu lalata kayan. Ƙarfe 9 mu shiga, sannan ya fita mai ofis ɗin. Kana faɗuwa ƙarfe 9 daɗa je ka an riga an ji dai ɓanna za ta kai. Ko da baka fara ɓanna ba kana jiran ƴan uwanka an aka zo aka rutsa ka. Baka da ikon cewa da ni da wani da wani da wani ne, ko ka ce a banza ne suna iya cewa kun gan mu.
Kai ne shaida kai aka gani.
Eh, kai dai kai aka gani kai aka iske.
To Alhaji, waƙar Dajin Rugu. Mutane na cewa wai wani ma'aikacin rediyo ne a Kaduna. Ya so ya ce ya so ya kure kai ma ya kure ce ka yi ta nan. Wai haka ne abin yake? Haka yi ta nan take?
Eh, a'a, wato abin da ke akwai.
Eh.
Ai su yan rediyo sun san Shata. Sun san ba a kure shi ga waƙa. Sai dai a ce ba ta yi daɗi ba, amma na yi. Wato wannan waƙoƙi in akan zanna ne a irin wannan.
Sai a ce to a muna son ka yi ko ruwa ko dawa ko wani abin nan, musamman dai ga daji a na garin ku, na ƙasar ku, dajin Rugu. To shi kenan, to sai a ci gaba da yi, sai su ji an yi ɗin, eh haka ne ko abin da aka faɗa ɗin nan akwai shi a ciki.
Gaskiya ne. To Alhaji, akwai kuma wani abu, ka san akwai da kana ma kanka kirari mai kaushi kamar ƙafa, mai santsi ya ɗan bido, ɗaci ya ɗan zago.
mai Ka san ɗan zago?
Na san ɗan zago.
Yawa.
Eh, to mai ɗaci Kamar
kamar bila. Ka san bila ɗaci gare ta.
To.
Bila wannan wanda ake sabon wanki. An ka ɗanɗana ka ji ɗaci gare ta.
Yawa. To Alhaji, kuma sai ka dawo yanzu bakan nan kana cewa kyarkeci mai wawa kora.
Ka san kyarkeci?
Eh, na san Eh, mai wawa kora.
cikin namun daji.
Damisa ce fa. An mata makami.
Ake ce kyarkeci mai wawa kora.
Na'am.
Zaki mai ta'adin ƙarfi.
Na'am.
Wannan an zo ba a zo nan ba, ai wurin damisa ce fa an mata makami, cewa aka yi dawa ya ɓaci, mafarauta ku gane gida. An tashi damisa. Kowa ya gane gida. An koyi mata makami, damisa aka tasa kuma cikin farauta. Kuma an zai zama an mata rauni, raunin kuma ba ka da ita ba.
To Alhaji, wancan kirari naka na da ko ka faro mana shi kan nan mu ji shi yadda kake ma kanka kirari, sannan mu zo ga wannan a buga mana tafashin bakan nan ya wannan kirari naka na yanzu. Can da kayi ne kana cewa mawaka da ke hasada da kai, kai ne ba za su da kai koko?
Eh, a'a. To ai ka san ba duk mutum ba yana gwani ya so gwani. Ni ne ina gwani nake son gwani, don duk wanda ke gwaninta kiɗa a Najeriya, in dai da Hausa yake yi, to in ban taɓa kiran shi ba, to na taɓa da shi inda yake, ko kuma mun taɓa gamuwa na ba shi wani abu don ya yi in ji, ko kuma na ji gwaninta shi gaba wani wanda yake ma, kuma ni ba ni cewa ni ma ni a'a, wa'anda kake ma ɗin nan dai nake jin daɗin yi musu can, ina jin daɗi sai in ɗauki wani abu in bada, nikan zanna in kira kowane a gidana ma in musu kyauta duk da ake yi musu.
To Alhaji, ko kai mana kirarin nan na da can farko mai kaushi kamar ƙafa, ko kana ita na a yi mana shi saboda gaban mu ma mu riƙe. Don ya zama tarihi gare mu, mu aje wannan kirari na can farko.
To, sai dai kuma saboda daɗewa ban yi tumanin zai yiwu kamar yadda nake. Ya ka gani wuyata faɗin gaskiya. Wato in abu ba zai yiwu ba daidai kamar yadda nake yi, to sai in faɗi gaskiya, ban yi tamanin zai yiwu, amma bari in kwatanta. A'a ya Allah, da Allah, Allah. Da Allah ce mai ya ahadin nan girman zati, Allah ya yarda. Ayyo ni ke ba ku samu canji na ba, balle in zauna. Wai haƙƙin ce zan huta in dai ɗan samu in sarara. A wani hutu shata, ka dai. Gwamnan giwa mai ban tsoro na Habu ɗan Ibrahim. Kyalkeci mai wawan kura ɗan yaro. Zaki mai tarin ƙarfi ɗan hero. Kowa san kowa ta kanawan diko, da kanawan dabo, da mutanen Zazzau, zauraya da kasawa na Fulani Yola, shata shiga gwamban kai ne, balle Bauchin Yakubu, shata shiga Barnan ni ne, sun san na san su, shata ne to kuma kaka. Ta. Idan na kan damiya, shi nike kaman malami gwanin tamsiri. Malami amma fa gwani. A Mai tsoro ba shi gwaninta, kowa ne ne kuma ko ɗanwa. Allah ko matsoraci ba shi zama gani kowa ne ne. Ta, ta, ta. Matsoraci ba shi zama gwani kowa ne ne. Ka zama kamar ni hilin waƙa. Sararin waƙa ban san tsoro ba in fito shata ne. Sun san shi, ya san ku, kuma kaka. Ta.
To ma da Alhaji Mamman Shata. Alhaji lallai kam sararin waƙa baka san tsoro ba, ba shakka kowa ya san wannan. To Alhaji, waƙa bawa da kace bawa na kunduru.
Bawa Janki. Mamman na kunduru ke.
Na'am.
Wannan bawa Janki.
Direba.
Eh.
To wannan waƙa lokacin muna yan yara, tun na fara wayo na fara jin wannan waƙa. Lokacin in aka sa waƙa sai in ji kamar ina gaban mota tare da bawa za mu faɗa gada. Saboda haka sai tsoro ya kama ni.
Gaskiya ne.
In ji da kake bayyana bawa sai in ce wannan bawa aljini ne ko mutum ne?
Mutum ne.
To yanzu Alhaji, wannan bawa shi mutumin wani gari ne?
Bawa Jankin. Shi kam mutumin Katsina ne. Amma Musa waye waye saboda uban shi shi ne sarkin fadan sarkin Musa Usman bin Liman. Ya zo kuma ya zama shi ne mai garin Kira. Akwai wani gari can ana ce Kira. Ya zama shi ne mai garin Kira, yanzu kanan shi ke sarauta garin kanan bawa.
Gaskiya ne.
Eh.
Wato wannan waƙa ta bawa direba ba shakka idan mutum ya ji ana yin ta ga gada ta karye nan ga menene yayi a ce ga naka Alhaji, sai ka ce wato ga mun za mu faɗa rami za mu mutu.
To
Amma kuma gashi waƙa ce kake, amma mutum ya ji wannan waƙa sai ji kamar gashi gaban motar ga abin yana gani a fili.
To abin da duk na faɗi ga waƙan bawa ɗin nan, duk abin da na faɗi haka shi ke, ban ƙara mashi ba, ko da ban faɗi ba wani sai ya faɗi. Ban ƙara mashi ba, kamar labari ne bawa kaga wuri kaza an yi kaza, wuri kaza an yi kaza, wuri kaza kai kaza, wuri kaza kai kaza. Wannan haka aka yi don lokacin nan babu motoci da yawa kamar yanzu. Eh, an yi haka don haka nan.
To Alhaji, ko za ka samu gidan gaba na motar bawa mu je mu tunkari gadar nan da ta karye mu ga yadda za mu fita daga ciki?
To shine mawuyaci, abu ne zurfi, shekarun sun yawa. In na ce in yi shi kamar da ni shi ba shi yiwuwa. Eh, tunda abin ba rubuce yake ba, na yi ne da kwakwalwata. A lokacin da nake yi din, ai akan samu kamar minti 25, minti 15 ana yi ta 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 gaba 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 gaba. Yanzu girma.
To Alhaji
nauyi, sai dai ana iya yin haka.
To ana iya taɓo mana wannan mu shiga gidan gaban motar bawa mun tunkari gadar nan ta kare gwargwadon halin yadda yanzu ta ba da.
Bawa sau wanda ne kanan Ali zaki da Laraba. Duniya ban maka hanya. Bawa guma guman ka kwana da wuta. Wanda yake wuta kala ta kwana. Wanda rafi ne ya kwana bai barci ba.
Da Alhaji Mamman Shata ka tuno mana ba shakka wannan tana ɗaya daga cikin waƙoƙi waɗanda duk wanda ya ji ta zai ji kamar yana cikin motar bawa. An san Alhaji kai kanka mun gode da wannan tuna baya da kai mana. To Alhaji, kamar al'ada Hausa an san kamar masu roƙo haka, ba ma makaɗa da mawaƙa ba, masu roƙo sukan iya wani abu su yi jama'a guga zana sai ga wani abu, ko suna kirari ne ko ana waƙa ko ana wani abu. Mutane lokacin da kai waƙa ƙusoshin birni uwawu, mutane da yawa sai su tunanin a'a, gashi ya sa manyan mutane a cikin waƙa wannan mutum. Amma kuma sai wasu masu fasa bakin waƙoƙin Hausa su ce a'a, abin da Shata ke yi watakila yana nuna mutane cewa zamanin nan ya sauya, a halin mutane, halin zamani ya lalace. Amma ka zo kai wannan waƙa da in mutum ya saurari wannan waƙa ta kusoshin birnin uwawu sai ce a to me yasa ya sa sunan Gawan, me yasa ya sa sunan magajin garin Daura, me yasa ya sa sunan sarkin Daura, ba sa shiri ne, me yake nufi? Amma wasu kuma sai su ce to Alhaji kila fassara wannan waƙa da nake kana nuna ma jama'a cewa da zamani yake ne.
To rashin basira ne ga mutanen. Su wa'anda aka sa sunansu a ciki da suke da cikakken basira, ai ba su tambayi kowa ba, ba su ce don me ya samu ba. Dalili shine cewa aka yi an san shi, amma bari ka ji. A ƙusoshin birni uwa ga manyan birnin Kano kaka ga manyan birnin Kano kusoshin birni uwa. Bayan ya mana kan waiwaya kaɗan haka in ta izan uwa. Manya sun san ka uwa. Kusoshin birni uwa. Yan sanda sun san uwa, sojoji sun san uwa, sarki ya san ka uwa, janar Gawan ya san da uwa.
Allah sarki.
Tsallake suke.
Yau. To yanzu Alhaji, ma'anar wannan wato inda ka kara da An san ka, na'am.
San ka aka ce. Ba ce ne wane na wane ba ko kanan wane ko wan wane.
Gaskiya ne.
Sani kuwa tun da Shata yi ma mutum waƙa, a to ai ko ba ka da baki an ko ba ka jin Hausa, kai ka san duk abin da yake ci, an ce an san uwawu.
Gaskiya ne kam.
Sun san shi.
Gaskiya ne. To kuma Alhaji, wanda ke irin wannan misali, waƙa Habu 'yan mama, a ga masallaci shiga ai sallah, sannan gaba kuma ga a hotel. To wannan masu fashin bakin nan suna tunani kana cewa yan zamani sun rasa inda za su kama ne, ba su kama duniya ba su kama lahira ba koko.
To wannan zance ne irin nasu. Shi wanda nema ya san abin da nake, masu ji da basira sun san abin da nake.
Na'am.
Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Ana manan fashi abu. Wane yaro da uban gambo? Wane yaro da uban gambo? Garba ya nemi duniya ya samu, ya nemi lahira ya amsa. Ya yi masallaci a ta sallah, ya fito waje ɗan otal. Nan da hanya bakin kwalta. Idan ka shiga birni ita sallah, ka fito waje ga ɗan otal. Ka fito waje ga ɗan otal. Ga biya ga taba mu sha, ga kuma mata tanda tanda. Ga mata nan dun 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 dun. Sun jingina mai kai tamfal kaza.
Gaskiya ne. To Alhaji, kuma akwai wani wuri inda ka akwai wani kuma a malumfashin kafin mu bar malumfashi.
Ko ta waƙa da muna yan makaranta nake ji. Kace sarauniya a waƙa Magaji Mai Ido Ɗaya. Sarauniya ta zauna. A Tafawa ya harɗa ƙafa ne?
Sarauniya ta zauna.
Na'am.
Tafawa ya harɗa ƙafa, Sardauna ya harɗa ƙafa, Tafawa ya bugi tebur.
Yawa. Kaji sun yi wata magana.
Sai ji sun wata magana. Ina ka koyo kamashin
Magaji Mai Ido Ɗaya? Eh. To Alhaji
Yace nan a Malumfashi da ya tsaya nan ya koyo kamashin ba. Eh.
Allah sarki. To Alhaji, ko a tuno mana wannan guri, wannan baiti.
Ai. To ai na faɗa shi ke.
Gaskiya ne kau. Gaskiya ne.
Wata nauyi gare ta.
Eh, gaskiya ne. A Musa an taɓa baka sarauta ta gargajiya a Musa?
Eh.
Ko ya ake cin wannan sarauta?
Sanyin na.
Sanyin na. To me ma'anin sanyin na?
Wato kaman jinsi, wato kaman mu Sanyinawa ne.
To.
Mu Sanyinawa ne.
To.
Sanyinawa wato misali kamar farko can mutanen Sanyi na can gaba da Sokoto hanya Argungu. To asalin can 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 ƙarshen tasowa iri irin su ne suka taso ne suka yi ma'anar Musa, suka tsari Musa.
Na'am.
To shi ne sarkin Musawa wannan na yanzu. To shi na ɗaman wannan sarauta. Kuma tana nan bisa kaina har yanzu. Eh, don bai tuɓe ni ba. Bari a yi ma wani.
Eh, gashi kuma a na sani lokacin Yakubu Gowon an baka lambar girma tare da marigayi Garba ABCD.
Ya haka ne.
Eh, kuma gashi a Jami'ar Ahmadu Bello sun baka digirgir. To wannan daraja kowace sana'a mutum ke yi samu daraja irin wannan ta isa.
Gaskiya.
Ya Alhaji aka ɗauki wannan girmamawa daga hukuma, da na san hukuma ka sha taimakon hukuma wajen wake-wake. Na tuna, ban san can zamanin kila banan da wayo ba, amma na tuna waƙa a lokacin ana rikicin yaƙi, ka yi waƙa bayan an ji mulki an arewa ku barbarci. A ka zo ga waƙar a ta ilimi a niya Katsina da rawa misali, sannan kuma ka zo ga waƙa filiya hannun dama da aka canza tuƙi zuwa hannun dama. Eto wannan kana taimakawa wajen wayar da kan jama'a, Alhaji. Yanzu cikin waƙoƙin wacce kake iya tunawa fiye da ita, wadda kake iya tunawa sosai kake ganin a kila za mu dan kaga misali da aka yi jiha-jiha, wannan jiha-jiha da aka yi mana kace an yi ta don zaman lafiya ne, ba a yi ta don zaman gaba ba. Wani mutumin da yake Sokoto ya je Katsina, ko mutumin da yake Katsina ya je Sokoto ya ciniki.
Haka ne.
To wannan taimakon jama'a ne da kake, Alhaji. To a cikin wannan karama da girmamawa, ko za ka tuna wata waƙa ta wayar da kan jama'a da za ka iya tuna mana, ko ta tuƙin hannun dama ko ita ta jiha-jiha ɗin?
A'a, to ai kowace na fara sai takan ɗan ɓace mini kaɗan.
To.
Sai dai da yake su ABU a nan ne suka bani digiri.
Gaskiya ne.
Na dokta. Ko?
Eh, gaskiya ne.
Yawa.
Eh, digirgir
To shi ne. Gidan ilimi ABU. Amana ne.